ونستهديه ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 22 ga watan safar shekara ta 1446 hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Muna suratul Qasas, za mu tashi aya ta 51, faɗin Allah wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala sunnarsa ta gudana cewa duk azzalimai masu zaluntar mutane la yahdihim ila tariqil haqqi bi sababi israrihim ala al-batil. Duk azzalimin da yayi taurin kai ya ci gaba da rayuwa akan zalunci, to Allah baya shiyar da shi, a haka zai mutu yana azzalimi ya zama dan wuta. Me yasa Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin a cikin ayar mu ta ƙarshe? Saboda tajawuzihim li kulli hududil haqqi wal khair, sun tsallake dukkan iyakoki na gaskiya da alheri. Shi azzalimi gaban kansa yake, baya neman shawarar shari'a akan yayi abu ko kar yayi. Abinda zuciyarsa ta kaya masa, ta raya masa, shine abin da yake yi. To wannan aya ta walaqad wassalna lahumul qawla aya ce ta yanke hanzari da kafa hujja. Allah ya ce haƙiƙa mun isar musu da zance dan su wa'astu. Kalmar wassalna daga alwaslu ne, alwaslu kuma shine diddul qata, kishiyar yanke abu. Sai ya ce wassalna, wannan kalmar wassalna at-tad'if kenan yayi, an ninka, an ainihin wato nauyaya. Wassalna yana nufin taksir, mun yi ta isar musu, mun yi ta isar musu, mun yi ta isar musu. Ai walaqad anzalna hadha alqur'ana alayka ayyuhar rasulul karim, mun saukar da wannan alqur'ani gare ka ya kai wannan manzo mai karamci. Mutatabi'an, yana wani na bin wani, wata aya na bin wata, wata sura na bin wata sura. Wa anta kai kuma awsaltahu ilayhim kadhalika, kai ta isar musu da wannan qur'ani. Liyattasila tadhkiruka lahum, saboda wa'azinka da gargadinka ya isa gare su ta hanyar fadakarwarka da jan kunnanka. Kai wannan ne la'allahum yatadhakkarun, liyakuna dhalika aqrab ila tadhkirihim ko tadhakkurihim. Wannan ya zama shine mafi kusancin ɗaukan wa'azinsu da hankaltansu da tadabburinsu. Abinda ake nufi da wannan aya, Allah ya yanke musu dukkan hanzari tunda ya isar musu da sako ta hanyar manzo. Kuma Qur'ani Allah ya saukar da shi mutatabi'an, walam Yunzilhu Allah Tabaraka wa ta'ala jumlatan wahida. Allah bai saukar da shi a dunkule kamar yadda aka saukar da attaura ba. A'a, shi yasa ce wassalna, wani na bin wani, mun yi ta isar musu. An gama wannan sura a shiga wata, an gama waɗannan ayoyi a ɗauko wasu. Dan shi wa'azi kullum ana so a yi shi ana maimaita shi lokaci bayan lokaci, ala hasabi ma yajidu fil mujtama'i min ahdas. Ana saukar da Qur'ani ne a bisa gwargwadon abin da yake faruwa na abin gyara a cikin zamantakewar mutane. Idan mun lura da waɗannan ayoyi, sun nuna mana nau'i-nau'i na hujjoji bayyanannu da suka fito fili akan gaskiyar annabtan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama fi ma yublighuhu ko yuballighuhu an rabbi azza wa jal, cikin abin da yake isarwa daga ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Kuma wannan nuna mana ayoyin nan suna nuna mana alqur'ani min indillahi, daga Allah yake. Kamar yadda wannan sura ta hakaito mana wani ɓangare na shubuhohi na su waɗannan mushrikai kafirai, kuma surar da kanta ta yi musu raddi da mai da martani. Bayan wannan sura ɗin sai ta ci gaba da yaban ahlul kitab, wasu daga cikin ahlul kitab, saboda tsayawan da suka yi da zukatansu akan gaskiya, suka nisanci girman kai, suka fuskanci ayoyin Allah, suka bi gaskiya daidai gwargwado. Malaman tafsiri sun yi bayani dangane da wannan aya da arama zai karanta mana akan sababin saukar aya. Mai Allah ce malam?
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
To waɗannan alladina atainahumul kitab, wanda muka ba su littafi min qablihi, kafin alqur'ani ko kafin zuwan manzon Allah, hum bihi yu'minun, su masu imani ne da shi. Malamai suka ce sababin saukan wannan aya shine ta sauka ne fi 70 min al-qissisina ba'athahum an-najashi ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu manya-manyan malamai ne a cikin kiristoci mutum 70 da Najashi aika su gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna isa gurin annabi, manzon Allah ya karanta musu suratu Yasin. Yana karanta musu suratu Yasin sai suka fashe da kuka. Suna gama kuka suka ce kawai a basu kalmar shahada. Mutum 70. To shine Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna. Wasu malaman suka ce ta sauka ne akan Abdullahi bin Salam da shi da almajiransa waɗanda da Yahudawa ne, shi babba ne a cikin Yahudawa ya musulunta. Ƙauli na uku, wasu malaman suka ce wannan aya ta sauka ne akan Nasara Najran. To kuma dai me ake nufi? Ayar tana yaban wasu mutane ne cikin Ahlul kitabi da suka musulunta. Kuma ayar tana magana akan mushrikai wanda suka kauda kai ga barin da'awar musulunci, duk da cewa bin Qur'ani shine rabotan su, riko da karantarwar manzon Allah shine shiriyar su da dacewar su. Min qablihi ɗin nan lamirin malaman tafsiri suka ce yaudu ila alquran alkarim aw ila annabi alladhina atainahumul kitaba min qablihi, wanda muka ba su littafi kafin zuwan annabi ko kafin zuwan Qur'ani. Kenan wannan yabo ne gare su tunda an ce hum bihi yu'minuna, suna imani da shi. To wane ne alkitab din? Alladhina atainahumul kitab. Alkitab din ana nufin at-taura ne, kuma ana iya nufin injila da shi. Alladhina atainahumul kitaba, Waɗanda muka ba su attaura ko muka ba su Linjila min qablihi, kafin zuwan Qur'ani ko zuwan annabi, hum bihi yu'minun. Alladhina atainahumul kitaba min al-yahudi wan nasara min qabli nuzuli al-Qur'ani alayka ayyuha ar-rasulul karim hum bihi yu'minun li'annahum yarawna fihi al-haqqa alladhi la batila ma'a, saboda suna ganin gaskiya da take ciki, babu wasa ba wargi a ciki, da kuma shiriyar da take babu bata a cikinta. Sai Allah ya ce wa idza yutla alaihim
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا، إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Wa idza yutla alaihim, idan aka karanta musu hadha alquran, wannan qur'ani, qalu, sai su rinka faɗa bi farahin wa sururin, da farin ciki da wato sakin fuska, amanna bihi, ai mun yi imani da shi, bi annahu kalamullahi ta'ala, innahu alhaqqu min rabbina, zancen Allah ne kuma gaskiya ne daga Ubangijinmu. Ai innahu alkitab almushtamilu ala alhaqqi alka'in min indi rabbina wa khaliqina, shine littafin da yake ɗauke da gaskiya daga Allah Ubangijinmu mahalicci. To an samu waɗanda kafin ma Qur'ani ya zo ma sun yi imani da shi. Kuma wannan yana nuna mana cewa ashe lallai akwai buƙatar musulmi ya yi imani da Alƙur'ani, ya yadda gaskiya ne daga Allah. Innahu al-haqqu min rabbina, gaskiya ne daga Ubangiji mu yake. Waɗannan mutane da Allah tabaraka ta'ala ya sifanta su da wannan sifa, me ya ce gaba?
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Haka. Waɗancaninka waɗanda suke sifantuwa da waɗancan sifofi masu girma, yutauna ajrahum, za a ba su ladan su marrataini, ana masu ninka ladan sau biyu, mudha'afan, za a ba da ladan a ninke saboda haƙurinsu akan barin sha'awarsu, haƙurinsu akan riƙo da gaskiya duk da haddararsu da ake. Imam al-Qurtubi ya ce faɗin Allah ula'ika yu'tauna ajrahum marratayn bima sabaru, waɗancan mutane su ne za a ba su ladan su sau biyu saboda haƙurin da suka yi. Yace ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abi Musa al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa thalathatun yu'tawna ajrahum. Musa yana cikin Ahlul kitabi a lokacin da annabin sai zo ya imani shi, sannan wa adraka annabiyya fa amana bihi wattaba. Allah ya bashi nisan kwana, ya riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi imani da annabi kuma ya bi shi. Kaga nan yu'tauna ajrahum marrataini, za a ba su ladan su ninki biyu, ladan imani da annabin su can da kuma ladan imani da wannan annabi da suka yadda da shi. Ashe imani da annabi kadai lada ake rubuta maka. Ka yadda da manzon Allah kadai ana cika maka mizaninka ne da lada. Allah ya ce zai ba su ladan su wato marratain. Wa abdun mamlukun adda haqqa Allah azza wa jalla wa haqqa sayyidihi falahu ajran. Bawa da aka mallake shi yayi ta biyan hakkin mai gidansa kuma ga hakkin Allah. Kaga bawa zai biya hakkin mai gidansa kuma zai biya hakkin Allah, shi ma yana da lada biyu. Ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn. Da mutumin da yake da baiwa, mutum da yake da mai da yake da yake da baiwa, Fa ghazzaha fa ahsana taghziyataha, ya ciyar da ita abinci, kyautata ciyar da ita, baiwa ce. Thumma addabaha fa ahsana ta'dibaha, ya mata ladabi, ya kyautata yi mata ladabi. Thumma ataqaha wa tazawwajaha, sannan ya yanta ta kuma ya aure ta. Annabi ya ce falahu ajrani, yana lada biyu, ga ladan kula da baiwa a matsayinta na baiwa, ya ciyar da ita, ya taimake ta, sannan kuma ya aure ta. To kaga wannan misali ne mai kyau, mutumin da ya samu yarinya yar aiki a gidansa ya kula da ita. Wannan karatu mata ba sa son sa. To ai shine fa addabaha fa ahsana ta'dibaha, ya kula da ita, ya taimaka mata, ta yi ilimi, ta yi ladabi, ta yi biyayya. Da ya batta ta tafa ka, ai kaga sai ya aure ta kawai, ita ma ta shigo. Ya samu lada kala biyu, ga ladan kula wanda ya yi mata a makaranta, ga kuma ladan mai aurenta ne. Allah ba ku haƙuri, na san ba za su so ba. To waɗannan duka misali ne na yu'tauna ajrahum marrataini. Malamai suka ce waɗannan duka ayoyin suna magana akan su gaba ɗaya. Daka in aya ta Qur'ani ta zo aka lissafo wasu aka ce da wane da wane, to ana nufin dukan su ne. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun, su ne waɗanda suke ije wato mummunan aiki da kyakkyawa. Yadra'una ijewa, tunkuɗewa, turewa, dannewa. Idan sun yi mummunan aiki sai su ɗauko mai kyau sai su lulluɓe shi. Bayanun li sifatin ukhra min sifatihim alhasana. Kalmar yadra'una daga dar'u ne, ad-dar'u ad-daf'u. Yasa annabi ya ce a cikin hadisi idra'u al-hudud bishubuhat, idra'u al-hudud bishubuhat. Wannan ayar tana nufin bayan Allah na ƙwarai ba sa sakayya da mummunan abu da mummuna. In an musu mummuna su ba sa mai da mummuna. In aka cutar da shi sai ya afuwa, sai ya kawo da kai. Wal yafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ay afuwa baya cewa tunda aka yi mini nima sai na yi, sai na rama da mummuna. A'a, ba sa yi. Sannan kuma wa inna ma ya'funa wa yasfahuna wa yuqabiluna al-kalimata al-khabitha bil kalimati al-hasana. In ka gaya musu mummunan zance sai su ɗauko mai kyau sai su gaya maka. Allah samu a cikin su. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce daga abin da muka azurta su suna ciyarwa, ga bayar da kyauta, ga ciyar da mutane, ga agaza musu. Ba mutane ne marowata ba, suna auna su bayar, suna dafawa su bayar, suna cirewa aljihu su bayar. Ba gololi ba ne da an jefo su ta cafkewa ba sa saki. Jama'a, wanda yafi kowa amfani a cikin mutane shine mai taimaka wa mutane, wanda yake anfa'uhum linnas. Da kai ƙoƙari ka sifantu da sifa ta kyautata mutane don ka samu matsayi a wajen Allah ya girmama ka. Sai Allah ya ce mai kuma sifar su?
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Cikin sifofin bayin Allah na ƙwarai su ne waɗanda in sun ji yasasshiyar magana ta banza, wa idza sami'u lagwa, in sun ji yasasshen zance, a'radu anhu, sai su kau da kai. Duk maganar da bata da kyau sai su kau da kai. Duk maganar da take ta banza ne sai su kau da kai. Ba sa zama a guri ana maganganun banza, ana maganganun batsa, ana ashariya, ana zagin mutane, ana cin mutuncin mutane.
Ana abubuwan da Allah baya so. Allahu shine alkalamu saqit alladhi la khaira fihi. Yasashen zance, zancen banza wanda babu alheri a cikinsa shine Allahu. To Allah ya ce irin waɗannan mutane na ƙwarai inda suke zama in sun ji ana irin waɗannan maganganu tashi suke yi. Ka gwada wannan. Duk lokacin da aka zo ana magana banza, haɗa rigar ka tashi ka ba su wuri. In sun gama sai ka dawo. Amma in ka zauna to da kai da su innakum idhan misluhum. Qur'ani ya ce da ku da su duk ɗaya, ba ku da bambanci. Wa qalu, suna faɗa ga wanda duk ya cutar da su bayan Allah na ƙwarai, lana amaluna, mu riƙe ayyukanmu suna gare mu, walakum amalukum, kuma ku je ku riƙe naku ayyukan suna gare ku. Mu mun riƙe ayyukanmu allati sayuhasibuna Allahu ta'ala alaiha. Za mu je mu yi ta ibada, mu mun yadda Allah ya mana hisabi akan aikin da muke yi. Za mu yi sallah, za mu yi azumi, za mu yi zumunci, za mu yi alheri, za mu je makaranta, za mu yi karatu. Lana amaluna. Ku kuma tunda ba kwa son wannan, walakum a'malukum, ku je ku riƙe ayyukanku, wanda kuma Allah sai ya yi muku hisabi akan wannan aiki da kuke yi na zalunci da barna da cuta da handama da yaudara da cin mutunci da keta zumunci da harƙalla da yaudara da cin amana. Ku je ku yi ta yi. Kowa sai Allah ya masa hisabi akan abin da yake aikatawa. Kowa, ba wani mutum da Allah bai zai mai hisabi ba. Salamun alaikum, salamun alaikum, salamun mutarakatun minna alaikum. Abinda suke nufi, mun rabu lafiya da mu da ku akan wautar ku. Wa iradun an safa an sifahatikum, mun kau da kai, ba ruwanmu da wautar ku. A nan gurin salamun ɗin nan fa ba salamun ta gaisuwa da ake nufin amincin Allah ya tabbata gare ku ba, ita bace. Salamun alaikum, kada wani ya zo ya fassara ya ce amincin Allah ya tabbata gare ku. A'a, a mutanen banza ne fa. Ana nufin salam kaman salaman salama, ni dai na rabu da wani, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake ni, mun rabu da shi lafiya, bai cutar da ni ba, na rabu da wautarsa da rashin hankalinsa. Shine abin da ake nufi a nan. To wace irin salam ne? Salamul mutaraka wal irad. Na rabu da ku, na kau da kai. Salamun alaikum, na rabu da ku, na kau da kai, ba ruwana da ku. La nabtagil jahilin, mu ba ma buƙatar kuma ba ma neman jahilai a cikin addininmu. Inna dinana yanhana an talabi suhbatil jahilin. Addininmu ya hana mu mu rinka abokantaka da jahilai da kuma musu da jahilai. Imam Ibn Kasir ya yi bayani akan wannan aya, ya ce lamman taha wafdu Ahlul kitabi min liqa'ihi ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam wa amanu bihi, lokacin da wasu runduna ta Ahlul kitabi suka haɗu da manzon Allah suka yi imani da shi, suka tashi suka tafi. Kawai sai ga Abu Jahal ya haɗu da su fi nafarin min Quraysh, ya yi gayya a cikin Qurayshawa, ya samu labari ga wasu can sun yi imani da Annabi. Suna haɗuwa da su suka ce mun ji labarin kun musulunta, kun bi Muhammadu, khayyabakum Allah, Allah ya tozartar da ku, ya tabar da ku.
Da haka za ku je ku ƙara musu ƙarfi, haka za ku je ku yi imani da Muhammadu. Yanzu ku ba ku rabu da zama da shi ba sai da kuka bar addinin ku. Falam takad tatma'innu majalisukum indahum hatta faraktum dinakum wa saddaqtumuhum fiha, saddaqtumuhu fiha, kuka gaskata shi a cikin addinin sa Muhammadu. Abu Jahl ya ce ma na alamu wafdan ahmaqa minkum, ba mu taɓa sanin wasu rundunar mutane wawaye irin ku ba, yanzu imani kuka yi? To shine waɗannan mutane sai suka ce assalamu alaikum la nabtagil jahili, suka mai da martani wa shi Abu Jahal bayan ya gama wannan maganganun suka ce salamun alaikum. Kaga wannan salamun alaikum na ai ba ta amincin Allah a gare ka ba ne. A'a, mun rabu da kai, mu ba ma neman jahilai, ba ma tafiya da jahilai a cikin harkar mu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala bayan wannan ayoyin da malam zai karanta mana yanzu suna mana bayani ne akan shiriya a hannun Allah take shi shi kadai. Ka gane shiriya? Shiryar da mutum zuwa ga hanya ta daidai. Duk yanda kake son mutum, wallahi idan Allah bai nufe shi da shiriya ba, in dai Allah bai nufe shi da shiriya ba, to ba zai je ko ina ba, ko ba zai shirye ba. Kisa ku nemi shiriya a wajen Allah. Sannan ayoyin za su yi mana bayani dangane da raddi da mai da martani akan maganganun mushrikai, da bayani akan sunnar Allah a cikin halittunsa. Kuma ayoyin za su yi mana bayani cewa abin da yake wajen Allah shine abu mai matsayi mai daraja, sama da sha'awar duniya, sama da kwalliyar duniya gaba ɗaya. Arama mai Allah ce.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, innaka lalle kai ayyuhar rasulul karim, ya kai wannan manzo mai karamci mai girma, la tahdi man ahbabta, baka shirye da wanda ka so, ai la tastati, wanda zukatan bayi gaba ɗaya suna ƙarƙashin tasarrufinsa. Ya hadi man yasha'u minha wa yudhillu man yasha. Allah yana shirye da wanda ya ga dama a cikin zukata, ya batar da wanda ya ga dama a cikin zukata, ala hasabi mashi'atihi wa hikmatihi, a bisa gwargwadon mashi'atarsa da hikimatarsa, allati takhfa ala nas, wanda mashi'ar Allah da hikimar Allah ko yake ga mutane. Wasu mutane ba za su iya ganewa ba. Shi Allah duk abin da ya alheri ne, kuma ba lalle idan Allah ya aikata wani abu wai kai ka gane me hikimar yin wannan abu ba, ba lalle ba. Kai a wajenka za ka ga ba daidai ba ne, amma shi kuma Allah a wajensa shi ne daidai. Wannan ayar tana nuna mana duk inda kake son mutum kake ƙaunarsa, wallahi baka isa ka bashi imani ba. Ah, to ai ƙarewa dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai kaga shi dan aikin Allah ne, aminin Allah ne, akan wahayin Allah, akan isar da saƙon Allah. Allah ya tabbatar annabi ba zai shiga hakkinsa ba, amma wallahi bai ɗauki shiriya ya danƙa masa a hannunsa ba. Abin da ya bashi shiriya ta wa'azi da bayani.
Amma hidayatu tawfiqin, shiryarwa ta dacewa mutum ya zama musulmi mai imani, Allah bai ba wa annabi wannan. Shiriya kala biyu ne. Akwai hidayatu, shiriya ta mai ta da'awa, irshad, fadakarwa, nusantarwa, yayi bayani, ya dora mutane akan daidai, ya ce musu gashi wannan Allah ya bawa annabi wannan. To akwai kuma shiriya ta zuciya, mutum ya ɗauki abu a cikin zuciya ya yi imani da Allah na gaskiya. To wannan harkar sai Allah. Shi yasa za ga uba ya shiga aljanna, ɗansa yana wuta. Ba wai dan bai mai tarbiya ba ne, ya yi duk iya abin da zai yi, ta hanyar da zai hana shi ya hana shi, ya ƙi hannuwa, saboda Allah bai nufe shi da tawfiƙi da dacewa ba. In ƙur'ani ne gidansu akwai ƙur'ani, amma sai fito a layin 'yan caca. In imani ne gidansu su ne jagororin imani a cikin al'ummar da suke rayuwa, shi kuma sai fito cikin fasikai, kafirai ma da suka ridda. Kuma wannan ba wai annabi Muhammad kaɗai ba, haka Allah ya ga dama dan ya nuna shi mai mulki ne mai isa. Ga annabi Nuhu da ɗansa, yana son ɗan, kasa haƙuri sai da ya bayani yana son ɗansa. Ya ce rabbi inna ibni min ahli, ɗana iya cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Wa'adinka, alƙawarinka gaskiya ne, kai ne mafi ƙwarewa wajen hukuncin masu hukunci. Yace ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya kai ɗana, zo ka shiga wannan jirgi namu na ruwa, jirgin mun tsira. Wannan ruwa da kake gani ruwan dufana ne ga duniya. Kar ka yadda ka zo ka shiga mu tafi cikin wanda suka yi imani. Ka duba abun mamaki, ubansa annabi shi kuma kafiri. Irkan bana wala takun ma'al kafirin. Kar ka yadda ka zama cikin kafirai. In baka zo ka shiga cikin jirgin ruwan nan ba, ka zaɓi ka yi rayuwa da kafirai. Ina yaro ya ce ƙala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. Ga can wani dutse zan je in hau, ruwan bai zai iya isowa kan dutsen ba, dutsen zai hana ni. Ba wai Allah zai hana shi ba, bai yadda da Allah ba. Ya asimuni min alma, dutse zai hana ruwan nan ya taɓa ni. Baban ya daɗa cewa qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ya kai ɗana, annabi Nuhu fa yake gaya wa ɗan shi, ba wanda ya isa yau ya kuɓuta daga wannan ruwan, dan ruwa ne da sai ya gama duk duniya gaba ɗaya, sai wanda Allah ya mai rahama. Wanda Allah ya musu rahama kuma su ne 'yan cikin wannan jirgin. Yana ta kiran ɗan nan, taho zo, taho zo. Ɗan yana cewa zan hau, zan tafi, zan hau, yana taho. Kafin ya kyafta ido sai ga igiyar ruwa ta zo ta murɗe shi, ta halakar da shi. Wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Kurin take Allah ya kawo wato igiyar ruwa ta shiga tsakanin uban da ɗan. Kawai annabi Nuhu sai ya daina ganin ɗan nan, ruwa ya cinye shi. Ashe shiriya ba ta hannun annabi, tana hannun Allah ne. Me yasa wannan yaro Allah bai ga dama ba? Bayan an halakar da al'ummar mutanen annabi Nuhu, an halakar da su, shi kuma an tseratar da shi da shi da mutanen da suka bi shi gaba ɗaya a cikin kwale-kwale ba. Shekara 950 yayi yana wa'azi, suka ƙi su imani da shi.
Da ya zo zai tafi, waɗanda suka bi shi ‘yan tsurut a cikin jirgin ruwa, Allah ya halakar da al'ummar gabaki ɗaya. Ruwa kawai ya ta bulbula sama da ƙasa. Shine Allah ya ce wa ƙasa, wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qaumi adh-dhalimin. Allah ya ce wa ƙasa, ki haɗiɗiye ruwanki. Ke ƙasa, ruwan da kike bulbularwa tsotse shi, ruwan kogunan tsotse shi, ke sama aqli riƙe take. Sai gashi ruwa ya tsaya kyat. Kai baka san da wannan ba, baka ji ana cikin tsakiyar ruwan sama, baka taba jin ikon Allah, ana tsakiyar ruwa sai ka ji dab ya tsaya. Baka taba ji ba? Kun manta da ƙwarewar Allah akan wannan? Ruwa ne fa yake ta zubowa fa akan kwano. Sha! Idan Allah ya zo sai ka ji ya tsaye da shi dab. Bara ka ji ɗaya ya sake tafowa ya zo ya daki kwanon ba, ya tsaya kaf. Ba lura kuke ba shi yasa. In ka watsa ruwa a kwanon sha sai ka ce ka fasa, bari ka dawo da kwanon. Ai dole wani sai ya wuce ko? To haka ƙasan nan ta riƙe ruwa, saman nan ta riƙe ƙaf, gari ya bushe ƙarƙaf. Allah ce nisanta ta tabbata ga mutane azzalumai. Amma wallahi malam annabin nan saboda son da sai da ya dawo da kira. Qala rabb, annabi Nuh ya ce inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Bayan fa wannan abu daga ya Ubangiji, ɗana yana cikin iyalaina, to alƙawarinka gaskiya ne kuma kai ne ka fi kowa iya hukunci. Yanzu dan Allah mallam, idan hidayan nan tana hannunsa bai zai ba yaron nan ba? To ga kissa ta biyu. Manzon Allah da baffansa Abu Talib, baban Aliyu. Bawon Allah nan malam ya ƙaunaci annabi iya ƙauna. Shaƙiƙin mahaifin manzon Allah ne, shi kuma shine uba ga Ali bin Abi Talib. Shi ya riƙe manzon Allah, shi ma kuma wasiyar baban shi kakan annabi ya bashi ya ce gashi. Ya kula da annabi sama da yadda ya kula da Ali bin Abi Talib. Ba wanda yake zuwa shimfiɗar dattijon nan ya kwanta ya zauna a jikinsa in ba annabi ba. Babban mutum a Makka. Ya yi masa hidima. Shi ne ma waliyinsa, shi ya je neman masa auren na Khadija. Farkon auren annabi Abu Talib ya ce. Har huɗu ba da ya an ruwaito. Ya ce to mun zo muku, ɗanmu ba ƙaramin mutum ba ne, babba ne. Mun zo neman ‘yarku. Kaza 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 ya bayani. Annabi yana ƙaunar shi, annabi yana son sa. Amma kash baya sallah. Bai yarda da sallah ba. Baba yake ga Aliyu. Shaƙiƙin baban annabi ne. Ciwo ya kama shi. Zai mutu. Manzo Allah ya zo ya gan shi, ya hawaye. Ya ce ya am, ya baffana, abin da nake buƙata kawai a gare ka kurum ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan kalmar kawai ita nake so ka faɗa. Uhajju laka biha inda Allah, ni kuma zan je zan tsaya maka a wajen Allah, ka faɗi kalmar shahada zan ce Allah ya saka aljanna. Tsohon nan ya duba dama, ya duba hagu, gaba ɗaya manya-manyan arna Ƙuraishawa ne suke kewaye da shi. Suka ce mun ji labarin yaron nan ya zo gurin da cijon nan kai ya canja masa addini. Haka ma annabi ya rayu ya gwagwarmaya da mutanen nan. Ya kalle su, ya ga su suna kan kafirci, shi kuma ya zo ya bi addinin Muhammadu yaro. Ya yi shiru.
Manzo Allah ce ya ammu qul la ilaha illa Allah kalimatun uhajju laka biha inda Allah, ko kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya baffana ni kawai ka ce la ilaha illallah zan tsaya maka wajen Allah. Ya juya ya kalli manyan Qurayshawa nan suka ce kai a targabu an millati Abdul Muttalib, suka ce yanzu kai dattijan nan sai da rayuwarka ta ƙare za ka zo ka kyamaci hanyar addinin babanka? Kai yanzu so kake yaron nan ya canja maka addinin mahaifinka? Za ka kyamaci hanyar Abdul Muttalib? Annabi ya daɗa bugawa sau uku ya ce ya amma qul la ilaha illallah, ka rabu da su ka ce la ilaha illallah. Malam tsohon nan yana dab da zai mutu, zan tsaya maka ka faɗa kawai. Ya kalle su, suka kalle shi, suka nuna kar ya kuskura ya canja addininsa. Ɗab! Mutuwa ta ɗauke shi ya mutu, bai kalmar shahada ba. Annabi ya fito yana damuwa cikin ɓacin rai. To shine Allah ya saukan masa da wannan ayar, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Muhammadu, kaifa baka shiryar da wanda ka so, Allah ne ke shiryar da wanda iso. Shirya mutum yayi musulunci, yayi sallah, ya imani a hannun Allah ne. Kai aikinka bayani da wa'azi, hidayatu bayanin wa irshad ya baka, amma hidayatu qabulin wa tawfiqin wannan na Allah ne. Haka annabi ya juya ya ce ba zan gushe ba sai na daɗe maka addu'a cewa ya Allah ka sauƙaƙa wa mutumin nan azaba, za ka ƙona shi tabbas, amma muna nema a sauƙaƙa masa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shine mafi sani dangane da shiryayyu alqabilina, wato lil hidayati almusta'iddina laha, masu karɓan shiriya wanda suka kimtsa dan su karɓi shiriya. Kai wannan annabi ka isar da manzanci. Fa balligh ayyuhar rasulul karim ma kallafnaka bihi, abinda muka kallafa maka. Bayan nan zukatan mutane kuma ka basu a hannun Allah mahaliccinsu. Allahu akbar, Allahu akbar. To wai bayan wannan bayanin wai sai wani ya zo ya ce wai ka aikata abin da ka ga dama a nan duniya, in dai ka bi ɗariƙarsa ka bi hanyarsa, a kiyama shi zai tsaya ma, za ku haɗu a can, zai je da me, da babbar riga, wai zai yi lodi. Wallahi haka suke ga mutane, har ma da tafka-tafkan aljifai. Wai kowane aljihu idan aka buɗe shi za a zuba masa mutum 70,000. Zai yi firo yiwu sai ya tsiga a cikin aljanna. Ina jin in dai ba ƙwaƙwalwar majina ce da kai ba, bai kamata ka yadda da wannan zance ba. Ka ji fa, ka ji fa masu abun fa, ka ji fa annabi Muhammadu ne fa yake ta gumu da gwagwarmaya akan babban shi. Daka iyakacin abin da za ka yi wa mutane ka musu bayani. Duk yadda ka yi da jaki sai ya ci kara. Dole ba za ka iya raba jaki da kara ba. Duk wanda bai shirya ba, wallahi tallahi malam, ba yadda za a yi, hakan dai zai mutu kuma ya shiga wuta kana kallonsa. Sai ka ga abokinka ya ƙi ya daina shaye-shaye, abokinka ya ƙi ya daina mu'amala da mutanen banza. Inda ka duba malam barna da ake a ƙasar nan, ta'adi, zalunci, ba a wa'azi ne. Akwai wanda baya jin wa'azi, kowa yana da wayar sai.
Amma ka duba abin da wasu suke malam. Aikin rashin imani, aikin rashin jin ƙai, aikin rashin tausayi. Wani ya ce min wallahi akaram kallahu malam ku ci gaba da wa'azi, mutane ko ba su da imani ba. Na ce wasu dai. Ya ce a ƙauyensu, ya ce ƙeta da baƙin ciki irin na baƙauye. An yi shekarar da barkono ya yi daraja, wani ya noma barkono zuwa ake ana tsinka tirela tirela tirela, miliyan 50, miliyan 100, miliyan 30. Mutumin nan ya dace da zuba barkonon nan da attarugu. Malam ka san me dan uwansa ya masa? Dan uwansa fa dan gidansu ya yanki dare, ya ɗebi ma'aikata suka ɗebi kwandam. Ka san kwandam ko? Wani maganin feshi ne kwandam sunansa. In ya ɗiga a jikin ciyawa ya ƙona ciyawan ya karta ya bi ta har jijiyarta sai ya ƙarar da ita, shine kwandam. Haka ya je ya feshi gonan nan dare ɗaya gaba ɗaya, ya bi ta da raɗau. Raɗau shi kuma yanzu ana fesawa ka ba shi mintuna ciyawa za ta bushe. Duk koren ciyawa akwai chemical ɗin da masu gona suke amfani da shi, kana fesawa kana juya baya, wallahi sai kaga tana ta haka. Mutumin ka washe gari ya tafi da 'yan kwandunansa da yara za a tsinci barkono, sai dai ya ga duhu, ya buɗe idansa ya duba haka ya waye wannan abun ba sani ba. To su mutanen ƙauye suna da irin abubuwa nasu. Aka zo ƙofar mai gari aka ce kawai a zo a kewaye ƙur'ani. Za a zagaye ƙur'ani, wallahi sai an zagaye ƙur'ani. Duk wanda ya yi wannan abun ƙur'ani ya ci shi. Haka suke a ƙauye. Kaga kana ganin mutanen ƙauyen nan, kana ganin su haka, sun fi kafan imani da ƙur'anin nan. Ba fa halatta kewaye ƙur'anin nake yi ba, amma ina ba ku labarin abin da suka yi imani suka yarda da shi. Daga cewa za a kewaye ƙur'anin nan sai gashi ya daga hannu. A dakata ni ne, a dakata ni ne. Baƙin ciki, ƙeta, hasada. Baka hana mutum ci ba, baka hana shi sha ba, baka hana shi komai ba. Wallahi baya so ya ganka a cikin haske, baya so. Me ka masa haka kawai? To shine amfanin yin zikiri safiya da maraice. Ku rinka addu'a, ku rinka roƙon Allah. Kar wani ya rinka kwanciya bacci baya neman tsari fa. Ka ji na gaya maka, kaga falaki da nasin nan, kaga qul huwallahu ahad. Ka rinka yi sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku, ka tofa ka shafa jikinka, maganin matsiyata kenan. Duk yadda mutum ya saka a gaba sai dai ya daka ya daka ya ganka a tsaye. Allah Allah nake gaya maka. Ba wani maganin ƙarfi da zaka sha ko maganin ƙarfe. Addu'a sai dai ka ji ana cewa ka wani shege ne baya tabuwa. In ka je yana cewa shege ne baya tabuwa, wato kai ma da gudu ba, in ka jefe shi sai dai yayo baya. Yace to haka gangan jikin mutum musulmi dan adam yake idan yana azkar, za su kulla, za su kulla, za su kulla, sai sun rasa da za su. Wallahi malam Jafar Allah ya masa rahama yake gaya mana wannan, baka da baka yake gaya mana. Yace lokacin yana ganiyarsa, yana zuwa Maiduguri yana fama da yan bid'a ba sa son sa, matsafa da yan tsubbu da yan waye. Dan da aka ce in mutum aka ce za a kai shi Maiduguri za a yi masa magani ya shiga uku. Yasin daga can ake danno ta, karanta yasin daga ma.
Ya ce an sha zuwa a ta karanta masa Yasin ana tsire masa albarka. Yasin ɗin da in an yi ta a gona sai ta ƙone. Yasin ɗin da in aka jefa ta a mota, aka yi ta a mota sai ta yi hadari ta ƙone. Yasin ɗin da ta haukatar da mutane irin nasu fa yasin ɗin da suke yi. Ya ce wallahi ban taɓa kwanciya na kasa bacci ba. Ya ce yamma tana yi dot zan fita ne tafsiri. Haka ya gama karatunsa da tafsirinsa ya je ya dawo. Sai ka ji suna shan giya ne wannan. Shan giya. Ya ce abin da ya yarda da shi wurdi da ƙur'ani. Muna tafiya tare da Sheikh Jafar Allah mai rahama a mota ko mu raka shi wa'azi ko wani wuri. Shi ba a hira da surutu da shi wallahi. Ƙur'ani kawai za ka je na karanta. Kawai ƙur'ani. Kuma galiban barin gaya muku man Jafar ya fi son ya tuƙa mota da kansa ya tafi duk inda zai. Ina iya tuna duk yawanci wa'azukan da a zamanin shi da yake zuwa garuruka, Kaduna ne, Maiduguri ne, ina ne, Katsina ne, shi yake taka motarsa da kansa. In ya hau ya take sai ya fara alif lam mim dalikal kitabu la raiba fi. Wannan ni shaida ne, sai dai ka zauna ka ta gengedi. Malam Qur'ani nan ya taimaka masa. Yace ku Yasin kuke karanta ƙwaya ɗaya, ni kuma Qur'anin duka nake sauke muku. Malam, kar ka zauna haka shine abin da zan rufe maka kawai da shi. Akwai wani bawan Allah limanci aka bashi. Limanci fa wannan harka ta wahala. Ba albashi. Wallahi sai da suka gigita shi. Darrar da ya kamo hanya zai tawo masallacin nan sai ya yi batan kai. Hudu ba kuma za ta rubutu ba. Ya ce iya tashin hankalinsa in aka ce ya zo masallaci ya limanci. Iya jin daɗinsa a ce ba zai je masallaci ba. To hatta kujerar limanci yau wannan al'umma kujera fa ta limanci na rantse da Allah akwai masu yin tsafi a kanta. Saboda neman duniya. To shikenan sai ka zo ka kwanta baka bacci. Ai ka kwanta kana bacci, baka zikiri, baka neman tsari, baka azkarus sabai wal masa. Tab za su zubar da kai. In suka zubar da kai wallahi haka za ka zo ka kwanta kana ji, sai dai ka rinka jin hon ɗin mota titit titit, kana ina kana gado, ko baka mutu ba sun kassara ka, sun kashe maka ƙugu baka iya miƙewa. Allah kiyaye mu da sharri.